Gidajen siyarwa a Tudun Yola Mesi, ga su nan guda uku, masha Allah. Gidaje ne, kowanne yana da ɗaki huɗu da falo a cikinsa, ga shi. Amma za mu shiga guda ɗaya, bari mu shiga na tsakiyar domin mu ga yanayin yadda cikin yake, ga shi nan. Yawwa, nan ga shi, ga drive-in ne na gidan tsakiya kenan. Duk girman mota, duk girman mota zai shiga. Masha Allah, alhamdulillah. Ga shi yadda yake. Nan saman gotar gidan ce, ga ta yadda take. Daga tsakar gida akwai banɗaki wanda muke kira da public toilet. Ga shi nan, ga shi. Bayan nan dai a tsakar gidan dai, a tsakar gidan akwai ɗaki guda ɗaya. Ga shi, yana da ɗaki guda ɗaya da banɗakinsa a ciki. Ga shi kamar yadda kuka gani, mun shiga ɗakin. Mun shiga ɗakin, ga banɗakinsa. Wannan shi ne banɗakinsa. Ga shi. Ga shi nan. Saboda haka nan, ga shi mun fito, mun fito daga cikin wannan ɗakin. Nan kuma kamar ɗan corridor ne da za ka iya shiga falo. Nan ga falon nan, masha Allah. Alhamdulillah, falo ya yi yadda ake so. Falo yana da girma. Ga POP nan, POP ma alhamdulillah. Daga can, nan ɗakuna ne guda biyu a wajen. Ga su. Da banɗakinsa. Wannan ɗaki ne shi ma masha Allah, alhamdulillah. Ɗaki zai ɗauki gado, zai ɗauki safe, complete set kenan. Shi ma ga banɗakinsa. Shi ma ga banɗakinsa. Masha Allah. Sai ɗaya ɗakin. Shi ma ɗaya ɗakin ka fito daga hannunka na hagu ga ɗaki guda ɗaya. Masha Allah. Shi ma gida ya yi. Alhamdulillah. Yana da suspending a hannu. Nan kuma window ne wanda za ka iya shiga ventilation ɗin wannan ɗakin. Ga shi. Ga window wannan ɗakin, ventilation har burglar an sa an rufe saboda security. Masha Allah, alhamdulillah. Gida ya yi, Allah ya kawo mana kasuwa. Ga shi nan. Sai ɗaki guda ɗaya again a falon kenan. A falon kenan. Ga shi. Shi ƙarami ne, bai kai ragowar ba. Saboda haka gida ya zama ɗaki huɗu da falo. A falo akwai ɗaki guda uku, a waje akwai ɗaki guda ɗaya. Sai nan kitchen. Ga kitchen. Ga shi yadda yake. Masha Allah, shi ma alhamdulillah. Tile ko ina har sama. Saboda haka ya zama ɗaki huɗu da falo da kitchen guda ɗaya. Haka yake.